Wannan sirri ne na hailala. A tsawon lokacin da muka ɗauka muna ba da fa'idodi a wannan gida, to sirrin hailala yana da ƙaranci a cikin sirrika da muka ba da. To gashi kuma wato ita ce shakundum. Eh, hailala shakundum ce sirrinta. Tana da ƙarfi, tana da saurin ijaba, kuma tana da jalabi. Tana da jalabi sosai da sosai. Sannan ga samun ɗauki, kawar da ƙunci, kawar da waswasi ga wanda irin shaiɗanu suke masa saƙe-saƙe a cikin zuciya ɗin nan, irin na saɓo. To tana korar wannan, ta fatattaki wannan shaiɗanun masu maka wannan waswasi a cikin zuciya ɗin, sannan ta dafa ka, ta rina ka. Eh, tana yin dafa'i, dafa'i mai ƙarfin gaske. So ga jalabi. To wannan wani sirrinta ne wanda ake yin sa 70,000. Wanda yake fama da al'aksu da nahsu, wato nahisanci kenan da akasi, ma'ana kai komai a baibai yake zuwa maka, ko da ko waninka ya zo masa a daidai. To wannan aikin duka zai yi maka. Kai ko mutum ne a prison ake so ya fito, to wannan aikin zai yi masa, ana so a sake shi. Duk wani abu da ake tsoro, ake ganin cewar zai cutar, ana tsoron sharrinsa, ko wani mutum ne ake tsoron sharrinsa, wani mai sharri wanda yake barazana ko a wajen aiki ko a wajen sana'a, ya hana ka sakat, to kana buga wannan aikin ka kuɓuta daga sharrinsa. Sannan kuma idan buƙata ce ka sa ta a gaba, shima zaka iya ɗaukan wannan aikin. To yaya zaka yi aikin shine zamuyi bayani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Shi wannan aikin, idan zaka iya kulle kanka a gida tun daga safe zuwa har dare, ya zama baka da aiki sai shi wannan aikin na hailala, sai ka haɗa adadin, zaka iya yi ka haɗa a rana ɗaya, ƙafa 70,000 kenan. Idan kuma ka so, zaka kasa shi gida bakwai ne, gida bakwai, kullum sai kayi 10,000, kullum sai kayi 10,000 haka tsawon kwana 7. To abinda ka niyyata da izinin Allah da wannan aiki za a same shi cikin gaggawa, jalaban au dafa'an, jalabi ko dafa'i. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.